Ku duba fa duk askar ɗin da muke ta maganan nan, ku kalli irin ladarsu. Amma wani lokaci mutum aka hararo su duka waɗanda muka faɗi jigajigan nan, wallahi ana samun wata ko wani wanda ko ɗaya bai ba a rana. Ga wanda za ka yi a ce an baka ladan duk muminan da suka wuce tun daga lokacin Annabi Adam, kuma a sakan za ka yi shi. Allahumma gfir lil mu'minina wal mu'minat. Kawai in ka tsaya nan fa sakan nawa ya ci? An ce idan ka ce astaghfirullah al'azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi, an gafarta ma zanubanka duk yawan, ko gudu mutum ya wurin yaƙi an gafarta mai. Wannan minti nawa zai ci? An ce ka ce hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Idan ka faɗi wannan so bakwai, aka ce Allah ya yi alkawarin zai tsaya ma gaba ɗaya, komi zai tsaya ma. In ka ce raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyan wa rasulan so uku, aka ce Allah ya yi alkawarin sai ya yarda da kai, sai ya gamsar da kai ranar kiyama. Yanzu wannan akwai abin wasa a cikin nan wuri? Nan muka faɗi Mu'az bin Jabal zai ce yayi askar, a ce sai ya ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim so 7,000 yake yi bayan an yi sallah asuba. Aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga wanda za ka faɗi ya tsaya ma makofin wancan, saboda ka taho makaranta, kada ka zauna a masallaci, ya taho masallacin manzon Allah. Tunda mun yi magana gidan su Mu'az bin Jabal, unguwarsu tana can wajen inda Masjidu Quba yake. Kace daga can yake tasowa ya taho. To yanzu yana zuwa a makare. Annabi ya ce ina kake tsayawa? Ya ce tsayawa nake sai na yi askar ɗin nan 7,000. Ya ce ga wani abu da zan baka ka yi ya tsaya ma makwafin wancan saboda ka taho. Ka ce la ilaha illallah adada ridahu, la ilaha illallah zinata arshihi, la ilaha illallah adada mala'ikatihi, la ilaha illallah adada khalqihi, la ilaha illallah mil'a samawatihi, la ilaha illallah mil'a ardihi, la ilaha illallah mil'a ma bainahuma. Menene rikici? Ya faɗi wannan